Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mini Hanya, za a ji yadda wani jika da baya neman albarka ya banka wa kakarsa wuta domin huce haushin yadda take ce masa sannu da jiki, shi kuma baya son hakan da take faɗa masa.
Tana mana sannu da jiki, ni kuma na tambaye ta akan sannu da jikin da take mini na wani dalili ne, sai na tambaye ta sake ta ƙi ta gaya mu. To shine dalilin da yasa na aikata mata wannan.
To za a ji ƙarin bayani kan yadda ya kamata jikoki suke kulawa da kakanninsu. Sannan za a ji yadda wani tsohon ma'aikacin Haɗeja Jama'are ya koka da yadda bayan kammala aikinsa amma aka raba kuɗaɗensa na sallama gida biyu, aka ba shi rabi, kana rabin ake juya masa a maimakon a ba shi gaba ɗaya.
Laifi ne a ce dan Najeriya wanda aka haife ni kamar dan Najeriya, a ce na bauta wa kasa na, kuma daga baya a ce gwamnati sun gama amfani da ni, a ce lokacin kasa dinga man wulakanci saboda Allah.
Haka kuma za a ji yadda aka gurfanar da wasu jami'an bijilanta a gaban kotu a nan birnin Kano a bisa zarginsu da kashe wani matashi Mudan a Jogana bayan da suka ce sun same shi da tabar wiwi, bai kuma sallame su ba.
Ba abin maye ba ne, taba ce, kuma suka ce ya ba su return na 5,000 5,000, shi kuma ice ba shi da ita, akan haka suka yi ta dukansa.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wata budurwa ta lashe takwabin cewa kyanwarta ce za ta yi mata zaman ɗaki a saboda shakuwar da ke a tsakaninsu da ita, in kuma ba haka ba to sai dai kowa ya kama gabansa a tsakaninta da saurayinta.
A'a, ya sani ai ba zan bar Lucy a gida ba, da ita zan tafi. Saboda gaskiya bana ji zan iya rabuwa da Lucy sai dai in ko ta mutu.
Suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. Za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka, tun da an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda rayuwa ta zamto a bar Allah sarki igayen fura ba nono, inda wani ɗan fansho a nan jihar Kano ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta daure ta biya shi kuɗaɗensa na garatuti. A cewar magidancin, yau shekarunsa 4 kenan da kammala aiki, amma har yau shiru yake ji tamkar an shuka dusa.
Haƙoƙina da ba a bani ba na gratuity ya kusan shekara ta 4 da barin aiki, to alhamdulillah har yanzu dai ba a bani ba. Ina kira gwamnati a taimaka min da Allah a sa mana kuɗaɗen nan namu. Wallahi muna cikin hali na rayuwa, ko la kusa a gidan haya muke, muna ta biyan haya da sauransu abubuwa, gahi muna da yaran namu masu aure, amma har yanzu Allah bai kawo wani lokacin da za a ba mu wannan kuɗaɗe ba. Taimaka, muna kira gwamnati, mai girma gwamnati taimaka a ba mu wannan haƙoƙi namu.
Akwai 'yan fansho da dama da a halin yanzu abinci ya gagare su, kamar dai yadda dariya ta gagari kare.
Ina da matsaloli da yawa a game da ainihin abin da zan ci ma, wata rana sai gagara yake mini. Ina ta faman faɗi tashi kullum, na tafi na je na yi maula ko na kira wani wanda ce taimaka mini, halin da nake ciki kenan.
Musa Garba shine daraktan hulɗa da jama'a na hukumar fansho ta jihar Kano. Wata majiya daga hukumar ta ce gwamna Abba Kabir Yusuf na ta ƙoƙarin biyan kuɗaɗen garatuti na ma'aikatan da suka kammala aiki daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2019. A don haka majiyar ta ce ana sa ran waɗanda suka kammala aiki a shekarar 2020 su ne na gaba da gwamnatin jihar Kano za ta fara biya kuɗaɗensu na garatuti. To masu hikima dai na cewa ai mahaƙurci shine mawadaci. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mini Hanya za a jiyar da wani jika da baya neman albarka ya banka wa kakarsa wuta domin huce haushin yadda take ce masa sannu da jiki, shi kuma baya son hakan da take faɗa masa. A don haka kafin jin ƙarin bayani akan yadda ya kamata jikoki suke kula da kakanninsu tare da gatata su, na ga leƙa ɓangaren shari'a, inda ƙungiyar a fatattaki yunwa ta ƙasa ta yi kira ga mahukunta a jihar Kano da kuma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano wato NBA da su yi wa Allah da Annabi su sanya baki domin a sako yara ƙanana da aka tafke a yayin zanga-zanga da ta gabata a saboda yadda suka ɗaɗɗaga tutar ƙasar Rasha.
Comrade Sagir Usman Yarima shine shugaban ƙungiyar a nan jihar Kano.
Yaran nan ƙananan yara ne, ba su san ma me hukuncin ɗaga tutar Rasha ba, kawai sun ga ana ɗaga duba da yanayin yunwa da fatara da aka bar su a ciki suka fito suka ɗaga. Ba za mu riƙe hannu ba muna kallo ƴaƴanmu, ƴaƴan talaka, saboda yaran nan ba su da galibu, ba su da yadda za su iya karɓar wasu da suna da galibu. Wallahi tallahi da yanzu ƴan majalisar mu na tarayya da sanatocin mu sun yi abin da za su yi wajen karɓar yaran. Muna kira da mai girma Deputy Senate President da ƴan majalisar mu na tarayya da duk wanda ya isa maga isa a jihar Kano. Ƴaƴan nan ƴaƴa ne kuma suna da iyaye. Ku dubi Allah, ku ji tsoron Allah, ku karɓo mana ƴaƴanmu.
To sai dai kuma a shirinmu na ranar 20 ga watan tara na shekarar 2024 an ji yadda kotun majistare da ke a No Man's Land ta bayar da belin wasu daga cikin matasa da aka cafke a yayin zanga-zangar a nan jihar Kano. Barista Aminu Muhammad Gabari shine lauyan dandazon matasan da aka yi ƙara a yayin zanga-zangar da ta gabata a nan jihar Kano.
Abin da ya jawo aksarin mutum takwas nan su babban lauyan gwamnati wato DPP kenan ya duba, ya yi nazarin kundin bincike na 'yan sanda, kuma sai ba da ga cewa waɗanda su tara ne a cikin shari'ar, guda takwas bai kamata a tuhume su da kowane laifi ba, saboda haka sai isa sallame su, kuma dama yana dama yin haka. Guda ɗaya kuma ya ce ya kamata a tuhume shi da laifi, amma laifin ta da tarzoma, shi kuma aka tuhume shi da laifi, ya amsa laifinsa, aka yi masa tara ta naira 20,000 ko zaman wata 2 a gidan yari.
To a rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu za a je da wata budurwa suka shaƙu da wata mage mai suna Lucy, ta inda wannan mage har raka ta unguwa take yi, kana ta lashe takwabin a duk lokacin da ta tashi aure. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai na ga leƙa hukumar Haɗeja Jama'are da ke kula da kogunan ruwa a jihohin Kano da Jigawa, inda wani tsohon ma'aikacin hukumar ya koka da cewa sun gaji da yadda aka yi tuwo da garinsu amma kuma ake kwasa musu mara a hannu. Tsohon ma'aikacin na hukumar ta Haɗeja Jama'are mai suna Malam Abdulwahab Muhammad Badamasi ya ce ba komai ma'aikatar ruwa ta tarayya take musu ba face riko irin na kalangu.
Dole ne a shiga wata damu. A ce na aiki shekara 35 na bautawa kasa, duk wani gwagwarmaya ba abin da bai yi ba. At the end, a ce lokacin da ya kamata dinga jin daɗi, a ce a cikin gratuity dina, a ce sai a raba shi kashi biyu, a dinga ba kashi ɗaya. Kuma monthly pension dina a lokacin na samu at least 80,000, a ce an dawo yanzu ana bani 20,000. Saboda Allah, wani rayuwa ne wannan ne? Eh? Laifi ne aka yi? Laifi ne a ce mutum ya bauta wa kasansa? Laifi ne a ce dan Najeriya wanda aka haife ni kamar dan Najeriya, a ce na bauta wa kasana, kuma daga baya a ce gwamnati sun gama amfani da ni a taimaka man, a ce lokacin kasa dinga man wulakanci saboda Allah.
Malam Abdulwahab Muhammad Badamasi ya ce akwai wani kamfanin fansho da ake kira da suna Sigma, su ya ɗora wa alhakin juya kuɗaɗensu, inda shi kuma kamfanin na Sigma daga bisani suke biyan su kuɗaɗensu na fansho daga ragowar kuɗaɗensu na garatuti da kamfanin yake juyawa.
Tona koka su gabaninmu su ji to sala su sani cewa sa sun wadu da Allah. Kuma mun haifu yanzu ya samu da rayuwar yaran mu yanzu. Wannan kuɗi wanda aka bani bai isan siya kwano shinkafa ba.
A wace hukuma kai aiki?
Na aiki a Hadejia Jama'are River Basin.
Ba a baka kai kuɗin garatutun ka ba ne?
Ai raba shi biyu aka yi. Ya kamata a raba min kuɗi na.
Ina ragowar?
Ragowar ina gun wai wani company wai Sigma. Eh?
Me suke maka da kuɗin to?
Wai suna juyawa, idan suka juya da shi sa diga bani monthly pension.
To dama ko haka ake tsarin?
To ni wannan tsari dama daga gun Obasanjo ne ya fito mamu da shi.
Nawa ake baku pension to?
Pension na ake bana na ba ni 20,000.
To garatutun fatan da aka baka fa nawa aka baka?
An bani wajen miliyan 2.
To kai in a san ranka ne me kaso ai maka?
Su dama mu da wannan kuɗi mu. A fara kamar yadda aka fara wannan pension na da. Ai shine magana.
Ga dukkan alamu ɗaya daga cikin dalilan da ya daɗa ta'azzara halin da 'yan fansho ƙarƙashin hukumar ta Haɗeja Jama'are ke ciki shine rashin ƙungiyar da za su riƙa magana da murya ɗaya.
Kowane ka taba sai ce a sai yanzu dai da samun reform ƙungiya din, amma yanzu ba mu da ƙungiya, ba mu da ƙungiya wallahi Malam Rabiu.
Yanzu duk ma'aikatan Haɗeja Jama'are da suka gama aiki a wannan yanayin suke ciki.
A ne wannan yanayin muke, wallahi wannan yanayin muke.
A yanzu haka dai Malam Abdulwahab Muhammad Badamasi ɗan shekara sama da 70 da haihuwa a duniya yana fama da rashin ƙoshin lafiya daga shi har iyalansa, gashi kuma babu mataimaki.
Babu daɗi rayuwa Malam Rabiu.
Na ga asibitin Aminu Kano za ka shiga, ba lafiya ne?
A ban da lafiya, ni ban da lafiya, iyali na yara na ba wanda yake da lafiya. Eh? Dole ni yan wani suke doka da wani na suna taimaka man wallahi.
A wanne mataki ka gama aiki a Haɗeja Jama'are?
Na gama mataki a Osemi, mataki 7, step 12.
Yanzu me fatan ka?
A fata na dai na so dai gwamnati su dube mu da rama, su taimaka man su gyara mamu wani al'amari.
Shine kawai.
Akwai buƙatar kwamitin Majalisar Dokoki ta Tarayya da ke kula da fanshon ma'aikatan gwamnatin tarayya su duba halin da 'yan fansho ƙarƙashin hukumar Haɗeja Jama'are suke ciki domin ceto su daga halin da suke ciki. Masu hikima dai na cewa ai shi alhaki tamkar kwikwiyo yake, kuma idan har da rai da rabo. To daga can kuwa kotun majistare mai lamba 42 da ke a No Man's Land a nan birnin Kano an gurfanar da wasu jami'an bijilanti guda biyu a bisa zarginsu da hannu a mutuwar wani matashi mai suna Mudan a Jogana da ke a karamar hukumar Gezawa, bayan da suka ce sun kama shi da kayan maye amma kuma ya gaza basu na goro da za su sallame shi, inda aka ce suka rufe shi da duka tare da jefa shi cikin kududdufi da inda har sai da ya ce gagarin kunan. Ga dai rahoton da Abubakar Ɗahiru ya kasai ya haɗa mana akan hakan.
A safiyar wannan rana ne dai aka gurfanar da 'yan bijilantin da ake zargi a gaban kotun majistare mai lamba 42 da ke unguwar No Man's Land. Bayan da aka karanto waɗanda ake zargin laifin da ake zargin su da aikatawa, nan take suka musanta. Bayan kammala zaman kotun ne yayan marigayin, wato Mudan, ya mana ƙarin bayani akan yadda zaman kotun ya wakana.
Rayyan Ado, yan bijilin ne na garin Jogana, suka bi shi suna duka da gora da bulallaki akan sai ya ba su kuɗi na return. Bai ba su ba, suka bi shi har cikin ruwa suna dukansa da jifa da dutse har sai da suka hallaka shi.
To an ce kamar sun same shi da abin maye ne ko?
A'a, ba abin maye bane, taba ce, kuma suka ce ya ba su return na 5,000. 5,000, shi kuma ice ba shi da ita. Akan haka suka yi ta dukansa. Muna roƙon gwamnati mai adalci.
Su nawa ne 'yan bijilan?
Su biyar ne, amma an fitar da guda uku, biyu su ake zargi da kuma biyu waɗanda ba a kamo ba. Muna roƙon wannan kotu mai alfarma da ta taimaka ta kamo wa'yancan guda biyun.
Sai dai duk ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin 'yan bijilantin da ake zargi, abin bai kai ga gaci ba, domin sun ce ba za su ce komai ba akan wannan batu. Amma dai shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Foundation of Nigeria, Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya, ya ce za su ci gaba da bibiyar wannan shari'a har sai sun ga gaskiya ta yi halinta.
Wannan alkaliya, Allah isa ta a gidan aljanna, saboda duk abin da aka ce an sauka daga kan adalci, to mu kuma dama adalci muke so a yi wa kowa. Ba mu ce a'a da wanda aka kawo da wanda ya aikata a danna haƙin wani a ɗauka a ba wani ba. Mu abin da muke nema adalci. Daga ƙarshe ina kira ga ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano da ta Najeriya da lalle muna kiransu don Allah don Annabi, muna roƙon su shigo wannan kes ɗin, tun da mutanen nan talakawa ne, abin da za su ci ma yana mutu wahala. Sai aka ce gashi shari'a an mata rubdugu, mutane barkatai, motoci kala-kala an zo domin a ga an yi wani abu wanda mu kuma muke ganin cewa adalci shi yake gaba da komai. Ba ma zargin kowa, ba ma sukan kowa, amma mu muna kira da a yi musu adalci.
Kawo yanzu dai mai shari'a Zuhura Madaki ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 5 ga watan Nuwamba mai kamawa. Abin jira dai a gani shine lokacin da za a cafko ragowar 'yan bijilantin da ake zargi tare da gurfanar da su a gaban kotun. Masu iya magana dai na cewa saurin fushi shi ke haifar da yin da na sani, kuma kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Abubakar Ɗahiru ya kasai, ku karkaɗe kunnuwanku.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Agwa Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
To madalla, to yanzu kuma sai rahoton gane mini hanya. Inda duk da irin dangantakar da ke a tsakanin kaka da jikanta, sai gashi wani jika da albasa ba ta yi halin ruwa ba, 'yan sanda sun tafke shi a bisa zarginsa da bankawa kakarsa wuta. Matashin mai suna Nura Masa'udu, ɗan shekara 26 da haihuwa a duniya, ya ce ya ƙona kakar tasa ne domin huce haushin yadda take masa sannu da jiki, ba kuma tare da ta faɗa masa dalilin hakan ba.
Abin da ya haɗa ni kakata wanda har na yi niyyar sanadiyar ƙona ta. Tana mana sannu da jiki, ni kuma na tambaye ta akan sannu da jikin da take mini na wani dalili ne, sai na tambaye ta sake ta ƙi ta gaya mu. To shine dalilin da ya sa na aikata mata wannan.
Wannan al'amari dai na kaico ya faru ne a garin Ma'azu da ke a ƙaramar hukumar Sule Tankarkar a jihar Jigawa.
Fetur na sayo na zuba mata na ƙisa a hana.
Yanzu tana ina?
Yanzu Allah ya mata rasuwa.
Ka san kuma ta rasu?
Eh, na san ta rasu dan da ni aka mata sutura.
SP Lawal Shisu Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa.
A binciken da muka fara yi na farko ya nuna cewa shi Nura Masa'udu yana zuwa asibiti na masu rangwamen hankali da ke Kazaure, a inda yake karɓar magani. Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa CP Ati Abdullahi PSC ya ba da umarnin a faɗaɗa bincike, wanda kuma idan an kammala binciken za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kuliya.
Wannan al'amari dai ya saba da yadda aka san shakuwa take a tsakanin jikoki da kakanninsu. Shin ko yaya ya kamata jikoki suke kulawa da kakanninsu? Ga wasu da Shamsu Muhammad Kundila ya gana da su a nan birnin Kano.
Sunana Khadija, ina zaune a unguwar Na'ibawa Cocin Kwano. Gaskiya wannan abun bai yi daɗi ba, saboda a wani lokacin ma akwai soyayya da kaka take maka, kana ganin kamar ta fi iyayenka son ka, saboda wata kaka ba ko dukanka akai tana jin haushi kuma tana nuna wa iyayenka ba ta so. Gaskiya kakanni suna son mu sosai sosai, musamman kakanninmu mata. Suna nuna mana soyayya tsakaninsu da Allah, kuma mu ma ya kamata mu ɗaukake su yanda suke son mu. Wannan abin da ya gaskiya bai yi adalci ba, bai kyauta ba.
Sunana Zahraddeen Isiyaku Usman, wanda aka fi sani da Ɗanti na Zabo. A gaskiya bai kyauta ba, dan ni ban taɓa ganin soyayya kaka da jika a ce an yi irin wannan ta'asa ba, saboda wannan ta'asa ce babba tunda akwai wasa a tsakaninsu. To abin da ya kamata ma a ce kulawa yake da ita, yana kawo mata kyaututtuka da sauransu, wanda zai kawo dangantaka da shakuwa. Kuma sannu da take gaya masa ma, ai sannu da take gaya masa taimaka masa take yi, misali tana ƙara masa ƙaimi wajen fita ƙila wajen neman sa ko wani abu.
To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu. Inda wata budurwa da suka shaƙu da wata mage ta ce a duk lokacin da ta tashi aure da wannan mage za su tare. Budurwar mai suna Fatima Abdullahi Khalid daga Hotoro da ke a nan jihar Kano ta ce sunan magen nata Lucy a yayin ganawarsu da Shamsu Muhammad Kundila.
Farko dai sunanta Lucy. To abubuwan mamaki dai da farko, kamar yadda sauran maguna suke yi, in na kirawo ta takan taho da gudu. To abin da ya fi kuma ban mamaki shine idan zan fita unguwa tana bi na. Kamar in na kafin in ta gama ina shiryawa za ta tsaya a zaure haka. In ta tsaya ina fitowa za ta biyo ni da gudu, sai na kora ta, in nisa zan yi sai ta koma. In kuma kusa ne haka, kamar zan je in siyo mata biskit ko in siya mata wani abu, to sai ta bi ni, sai na ɗauke ta ko kuma ina gaba tana bi na a baya.
To wane irin abu kike bata, misali abinci, wane irin abinci take?
Nakan ware mata abincin da suka fi so irin su nama ko kifi haka, amma ko me zan ci, har tuwo hakan sa mata miya, komai tana ci. To in na siyo ayan tana ci, da sai in tattauna mata sai ta cinye, to daga baya in na tauna sai ta daina ci, sai dai in zuba mata ayan da na ci ita ma sai ta ci. Sai fura haka ko yogurt shi ma in na zuba mata za ta shanye, musamman da safe haka.
Kamar ya wani irin yogurt?
Eh, irin dai ko irin nono haka duka ma a kwananta daban zan zuba mata sai ta shanye.
To ya yanayin kuma misali in ta ga kina yin wani abu ba ta taya ki kamar wanke wanke ko wani abu?
A gaskiya ba ta taya ni. Ko hira nake haka za ta zo ita ma ta tsaya, komai tare zan yi da ita. Ko ina ɗinki haka za ta hau cinya ta ko ta hau kan keke, sai ina ta korarta. Ko waya nake yi irin a ce irin ina Lucy, to zan sa wayan a speaker in ce kira ta. Ana cewa Lucy sai ta yi kuka haka ta amsa ta ce miyaw irin sai ta amsa.
Wai wanda ya kira wayan ne in ya ce Lucy sai ta amsa?
Eh, in na sa a speaker sai in kamo ta. In na riƙe ta sai in ya ce Lucy ko ta ce Lucy sai ta amsa irin ta fara waige a ina ake kiranta.
Sai ta ce to na ga wayarki tana ta ringing. To ɗaga mu gani sai mu ji an ce Lucy ɗin.
Bari in kira ta.
To kira ta mu ji.
Lucy, Lucy yau kaga ta zo? Ta yanke. Assalamu alaikum. Lucy ga ta can. Lucy ana tambaya kina ina. Ka kira ta. Gashi nan ta amsa.
Tunda misali baki aure ba, yanzu in kika tashi yin aure to a gida kenan zaki wata ko da ita zaki tafi?
Kai gaskiya a'a, ba zan bar Lucy a gida ba, da ita zan tafi.
To kuma idan mijin da kika aura shi kuma baya so?
A'a, ya sani ai, ya san bayanin Lucy tuntuni. Ya san ta saboda gaskiya bana ji zan iya rabuwa da Lucy sai dai in ko ta mutu. Amma ya sani na mai bayani.
Wannan dai ba shi ne karon farko ba da ake samun shakuwa a tsakanin dabbobi irin waɗannan da kuma bil'adama, domin hata a shirinmu na ranar 14 ga watan 7 na shekarar 2020 an ji yadda wata budurwa ta fashe da kuka akan ɗan akuyarta da ba shi da lafiya, har ma ta kai shi asibitin dabbobi da ke Agwale.
Saboda tun yana jariri nake tare da shi, bai san uwarsa ba sai ni.
Ke kika rene shi?
Eh, ni na rene shi.
To kadda ko kin riƙa yi masa bambu?
A'a, ai ba na yi masa, don ko bari dukansa ma ba na bari a yi.
Eh, amma wanda zai mamaki, garin ya kika riƙa zub da hawaye kika kuka dan bai da lafiya?
Sabida sabo, ina son abina sosai ma kuwa.
Akwai buƙatar ake nuna tausayawa da kuma kulawa ga dabbobi irin waɗannan, musamman ma idan har ba sa cutarwa ga bil'adama. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce ɗan bijilanti da ya yi gamo Allah ya kiyaye gaba, saƙo daga Harisu Abdullahi Wasawa Dawakin Kudu. Duniya ina za ki da mu, a ce dagaci da ƙwace gonakin al'umma, saƙo daga Amina Bello gurin gawa. Wanda ya kashe kansa akan budurwa to Allah ya ji kansa, sako daga Abdullahi direban motar nama Karu Abbatuwa Abuja. Masu kashe mai gidansu Allah ya shirye ku, sako daga Garba Ahmad Ringim jihar Jigawa. ‘Yan matan Kurna kun iya soyayya ta gaskiya, amma dai a daina ƙoƙarin kashe kai akan soyayya, sako daga Mansur Toliman mai faci kwanar Jaba. Su kuwa sakonnin Adamu Ashana Saunar Kawaji da na Isiya mai shadda sheka ɗan Fodiyo da na Gwani Al'amin mai sunna da na Abbatin Rijiyar Zaki da na Alhaji Usman kanin Uba ɗan Sa'a Gulu da na Abubakar Moro Kwasan Gwami Gezawa da na Ado Mala'ikan Nera Bakutawa da na Hajiya Hawa Wanzan Sharifai da na Sakina Hassan Inuwar Alheri ta iyaye mata da na Zaharaddin ɗan Sumol Sheka ɗan Fodiyo da kuma saƙon injiniya mai mota. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga wata maman 'yan biyu da wata hajiya ajiya ta saya wa madara ta naira 15,000.
Ni ce maman 'yan biyu mai jarirai guda biyu. Hajiya ta sai min madara, an gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki.
Ina babansu?
Wallahi tun da ya tafi Lagos bai dawo ba.
To har yanzu dai da akwai mabukata taimakon.
Sunana Abbas Ilyasu, larura ce ta matsalar ƙwaƙwalwa tun ina ɗan shekara 2 daga sanƙarau ƙwaƙwalwa ta taɓu, kuma na samu na fara zuwa asibitin Malam Aminu domin karɓar magani. To sun ɗora ni akan magani wannan na wata 6 aka rubuta mun ma. Sai nake neman taimako a gun ƴan uwana bayan Allah, inda Allah ya taimake su bayan hakan Allah su taimaka mun. Ni ko magani ne ma a siya mun, shine kawai matsala ta ni a taimaka.
Nawa ne kuɗin magani?
17,000.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da Salisu Hussein Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.